Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sirri na mallaka. Mun zo muku da laƙani na mallaka mai ƙarfin gaske da yardar Allah. Matan aure, albishirinku, wannan sirrin mallakar naku ne. Dukkan mace matar aure da kike ta neman sirri na mallakar miji, albishirinki, ga sirrin mallakar miji, ga laƙani na mallakar miji mujarrabi da yardar Allah. Dukkan mace matar aure, idan kina so za ki mallake mijinki saboda wasu dalilai naki, to ki amfani da wannan sirrin mallakar, za ki mallake mijin naki bi iznillahi ta'ala. Saboda wata matar auren za ka ga tana da miji, mijin nan nata ma attajiri ne, yana da arziki, yana da wadata, amma kuma sai ka ga baya kyautata wa matarsa, baya kula da matarsa, baya ɗaukan ɗawainiyoyin matarsa. Idan matar ma ta tambayi mijin abu sai ya ƙi ya ba ta, dukkan abin da ta nema a wajensa sai ya hana ta. Ita kuma ta rasa yadda za ta yi. To in har kina so ya riƙa miki dukkan abin da kike so, ki amfani da wannan sirrin mallakar insha Allahu ta'ala. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su ma su amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to insha Allahu zai iya tuntuɓar malama kan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. Insha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na mallakar miji. Dukkan mace matar aure da kike da miji, idan kina so za ki mallake mijinki saboda wasu dalilai naki, saboda kamar yadda muka faɗa, za ka ga wata macen tana da miji, mijin nan nata ma attajiri ne, yana da arziki, yana da wadata, yana da hanyoyin samun kuɗi sosai. Amma kuma sai ka ga ya bar matarsa babu kyautatawa, babu kulawa, babu ɗaukan ɗawainiyoyi. Sai ka ga idan matar ma ta tambayi mijin abu sai ya ƙi ya ba ta. Dukkan abin da kika nema a wajen mijinki sai ya hana ki, ya ƙi ya ba ki, alhali kuma yana da shi. To in har kina so ki mallake mijinki saboda ya riƙa sakar miki hannu, saboda ya riƙa buɗe miki bakin aljihu, ta yanda zai riƙa kyautata miki, ta yanda zai riƙa ɗaukan dukkanin ɗawainiyoyinki, kuma kina so dukkan abin da kika tambaye shi, dukkan abin da kika nema a wajensa ya ɗauka ya ba ki ba tare da wani gardama ba, to ki amfani da wannan sirrin mallakar, za ki mallake mijin naki. Zai riƙa kyautata miki, zai riƙa yi miki dukkanin abin da kike so. Kuma dukkan abin da kika tambaye shi, dukkan abin da kika nema a wajensa zai ɗauka zai ba ki ba tare da wani gardama ba insha Allahu ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirri ne na mallakar miji mai ƙarfin gaske. Wata macen kuma sai ka ga a'a, yawan samun saɓani take da mijinta, yawan faɗa, faɗan yau daban, na gobe daban, na jibi daban, na gata daban. To in har kina so ki mallake mijinki saboda tsakanin ke da shi a samu daidaituwa, ki zauna lafiya lafiya ke da shi a daina samun saɓani, to ki wannan sirri insha Allahu ta'ala. Wata macen kuma za ka ga a'a, tana tare da mijinta suna zaune kwatsam, ko idan mijin ya mata amarya, to sai ki ga gabaki ɗaya mijin ya karkata kan amaryar, ya watsar da uwar gida. To in har kina so ki janyo hankalinsa kanki ya dawo gare ki, to ki wannan sirrin insha Allahu ta'ala. Wannan sirri ne na mallakar miji mujarrabi mai ƙarfin gaske, sai dai in mace baki yi shi akan mijinki ba. Amma bi iznillahi ta'ala in dai kin yi wannan sirrin akan mijinki, to za ki ga abin ban mamaki da yardar Allah. To shi wannan sirrin ana yin sa ne da daddare. Yau dukkan mace matar aure, idan kina so za ki wannan sirrin domin ki kin mallaki mijinki, to za ki yi shi ne da daddare. Yau misalin ƙarfe 1 dare, idan ƙarfe 1 dare ya sai ki tashi sai ki alwala. Bayan kin yi alwalan nan, to za ki zo za ki yi sallar nafila ne raka'a biyu.
Raka'ar farko za ki karanta Fatiha, sai ki karanta Suratu Yasin gabaki ɗayanta. Raka'a ta biyu ma za ki karanta Fatiha, sai ki karanta Suratu Yasin gabaki ɗayanta. Bayan kin yi sallama sai ki istighfari 100, la ilaha illallah 100, salatin annabi 100. To sai ki ɗaga hannayenki sama sai ki faɗi ya Rabbi, ya Rabbi sau uku. Bayan kin faɗa to sai ki ƙudurta niyya, sai ki faɗi ya Rabbi Allah, zan yi wuridin innama amruhu iza arada sha'anan yaqulu lahu kun fayakun. Da niyyar Allah mijina wane, sai ki faɗo sunan mijin naki. Da niyyar Allah ya mallaka miki shi, Allah kuma ya sa ya riƙa kyautata miki, Allah ya sa ya riƙa sakar miki hannu, kuma Allah ya sa dukkan abin da kika tambaye shi, dukkan abin da kika nema a wajensa ya ɗauka ya baki ba tare da wani gardama ba. To haka zaki. In ma kuma saboda ya ƙaura aure ne yake baya baya da ke, to zaki da niyyar Allah ka janyo hankalinsa kaina. In kuma yawan faɗa kuke, zaki faɗa da niyyar Allah ka daidaita tsakanina da wane. To zaki yi wuridin innama amruhu iza arada sha'anan yaqulu lahu kun fayakun kullum 1111 tsawon kwana 7. A rana ta takwas zaki samo zakaru guda uku manya, sai ki yanka, sai ki gasa, sai ki rabar wa almajirai sadakar wannan nama. Wannan mijin in dai wannan sirrin kin yi shi akan mijinki, to in dai baya kyautata miki, baya sakar miki hannu, baya buɗe miki bakin aljihu da ɗaukan ɗawainiyoyinki, to za ki sha mamaki idan kin yi wannan sirrin mijinki zai zama a tafin hannunki. Za ki ga yadda duk abin da kika tambaye shi, dukkan abin da kika nema wajensa zai baki ba tare da wani gardama ba in sha Allah. Allah ya taimake mu. Bisalam.